Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido, kashi na 20. Mun tsaya daidai inda da gudu ya juya ya koma gida jiki na rawa, ya tarda su Ayya cikin tsananin doki da murna ya ce, "Ayya, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yau ya bayyana mini da Binafa. Wallahi na ganta Ayya. Umma, a kasuwar Tudun Wada na ganta tana siyayya." Ido Ayya ta zaro waje tare da sake hannaye ta dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku na ni Ayyatu ya sake gamo da hatsabibiyar a karo na biyu. Wannan bayan na shafa tsawon lokaci muna wahalar nema masa magani." Jiki na rawa ya matso gaban Ayya ya ce, "Wallahi tallahi da gaske nake, ba aljana ba ce, mutum ce. Yanzu haka na ba ta layi na na ce idan ta saka ta kira Umma. Ayya, wai kin ga Binafa yadda ta canza?" Cikin gatse ta ce mashi, "Ban ganta ba sai kai." Jinjina kansa yana murmushi ya ce, "Insha Allahu kuwa za ki ganta." Miƙewa ta yi da sauri tana faɗin, "Allah Ubangiji ya tsare ni, ni kam. Ai wallahi an yi ɗaya ba za a kuma ba." Daga haka ta shige ɗaki ta bar shi nan tare da sauran mutanen da suka yi shiru suna sauraron su tare da Umma. A hankali Umma ta kalle shi ta ce, "Shi yanzu ina kayan jalof ɗin da ka ce a bari ka je ka siyo?" Dariya ya fara yana wani sosa bayan kanshi ya ce, "Umma, wallahi na ma ruɗe kwata-kwata na manta da cewa sayayya na je, amma bari na koma yanzu yanzu na siyo." Har ya kai ƙofa sai kuma ya dawo ya kalli Umma ya ce, "Umma, don Allah ki ajiye wayarki a kusa. Binafa za ta kira insha Allah." Cike da tuhuma Umma ta ce, "Ka tabbata Binafa ka gani Ashiru?" "Wallahi na rantse da Allah ita ce Umma. Bari ai dai za ku gani." Ni kuma ina zuwa gida na faɗa jikin Ammi ina faɗin, "Ammi, wallahi yau na ga yaya Ashiru a kasuwar Tudun Wada." Zaro ido Ammi ta yi ta ce, "Da gaske Binafa?" "Wallahi ko Ammi, kawai ban lura ba, muna cikin sayayya kawai na ga mutum gabana. Kin ga wannan layin ya bani ya ce in sa a waya zai kira ni, ko kuma in kira lambar Umma akwai ta a ciki." Na ƙarashe magana ina mai wawwaro sim card ɗin daga cikin hular kaina na nuna mata. Alhamdulillah, hakika komin nisan dare gari zai waye. Ni ma ina so in gansa da iyayen shi in kuma ƙara yi masu godiya. Sosai kuwa Ammi, bari na je idan yaya Jafaru ya ara min wayarsa in saka in kira shi. Shin yaushe ma ya ce zai wuce makaranta? Tana janyo lodin abincin da ta ajiye ta ce, "Gobe zai fa tafi. Ba ki sani ba dama?" Girgiza kaina na yi na ce, "Na sani, kawai dai na manta ne tsabar ruɗewa wallahi. Bari na je na ji idan yana nan." Ko da na shiga gida yana falon mama ya kammala guga, yana ta shirye-shiryen kayansa na tafiya gobe. Gefen akwatinsa na zauna fuska cike da annuri ina ‘yar dariya na ce, "Wai yaya Jafaru, ashe tafiyar ka gobe ne?" Hannu ya sage yana mai sahirtawa daga saka kayan a akwati. Ya kalle ni shi ma yana murmushi ya ce, "Na ga sai wani farin ciki kike, wani alherin ya samu haka?" Bakina har kunne na ce, "Yaya Jafaru, yau na haɗu da yaya Ashiru, Allah ya nufa." "Masha Allah, ina kenan?" "Wallahi a kasuwar Tudun Wada muka haɗu. Kaga sim card ya ƙara bani ya ce idan na dawo in saka in kira shi." Na ƙarashe magana ina mai buɗe masa tafin hannuna na nuna masa layin. Jinjina kai ya yi ya ce, "Masha Allah, shi kenan hankali ya kwanta, yau an samu yaya Ashiru." "Wallahi kuwa, don Allah gashi ka saka min a wayarka." Ya ce idan na saka akwai number Umma a ciki sai in kira. Wayar ya miƙo mini yana faɗin, "Ai kin san password ɗin, sai ki cire sim 2 ki saka a nan." Ba ɓata lokaci na karɓa na buɗe murfin na cire na saka, na sake marayowa na rufe na kunna. Ƙoƙarin neman lambar Umman na shiga yi a contact sai gashi kawai ya kira. Cike da zumuɗi na ƙara waya a kunne na yi masa sallama ina mai jin wani irin daɗi a raina. Dakatawa ya yi tare da tsura min ido yana kallo na, jin yadda muryata take sauka cikin nuna kulawa da yadda nake blushing ina masa kwatancen gidanmu ya saka yaya Jafaru murmusawa. Bayan mun kammala na ajiye masa wayar a gefensa ina murmushi na ce, "Wai yaya Jafaru, ka ga yaya Ashiru kuwa? Ya canza sosai kamar ba shi ba. Ƙila kuma dai don na ɗauki tsawon lokaci ban gan shi ba ne ba ko?" Jinjina kansa ya ce, "Uhum." Daga haka ya miƙe ya iyar da saka kayan ya koma kimtsa komatsansa a wata Ghana must go ɗin. Ganin haka ya sa na miƙe tare da ɗaukar wayar ina faɗin, "Tunda aiki kake yaya Jafaru, bari na je da wayar in jira zuwansa a can gida." Sake jinjina kansa ya ce, "Okay." Ina fitowa na shiga gida na ce wa Ammi, "Ai na saka sim ɗin kuma har ya kira yana hanya."
Kallo na ta yi ta ce, "Yau ba za ki je Islamiyya ba ne?" Dariya na yi ina girgiza kaina na ce, "Gaskiya Ammi, yau ba zan je ba. Yanzun nan fa ya ce gashi nan zuwa, kuma kin san dole tunda bai san gida ba dole sai na je da na zo da shi." Ringing ɗin wayar ya ɗauka ya sa na yi saurin duba wayar na ce, "Yauwa, gashi nan ma ya zo." Cewa na yi ya tsaya daidai makarantar Malam Ibrahim. To je ki ki zo da shi, Bahrain kam ya zo ya wuce kada ya yi latti. Fitowa na yi cikin zumuɗi na isa wurin. Daman bai fi gida biyar ba da yake tsakaninmu da Islamiyyar. Tsaye yake cikin wani mashin roba-roba. Ya sha wankan wani yadi milk colour da hula. Da wani gilashi da ya ƙara fitowa da shi ya yi kyau sosai. Sai wani ƙamshi yake mai daɗi da sanyaya zuciya. Murmushi ya sakar mani kamar yadda ni ma na nufo shi da murmushin ina faɗin, "Ya Ashiru, har ka ƙaraso?" Jinjina kanshi kawai ya yi ba tare da ya furta min komai ba sai murmushi. To zo mu je gida. Gaba na yi wanda sai da na yi ɗan nisa sannan ya hau mashin ɗin ya biyo ni. A hankali har muka ƙaraso. Burhan da ya fito cikin shirinsa na Islamiyya da gudu ya ƙaraso ya rungume shi yana faɗin, "Oyoyo yaya Ashirun mu." Shafa kansa yayi yana dariya ya ce, "Alaramma Bahrain, kana lafiya? Ya makaranta?" Lafiya lau yaya Ashiru, har na yi sauka an mini walima. Jinjina kansa ya ce, "Kai, masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya na yi murna, Allah ya sa albarka." Kallon mashin ɗin ya yi sai kuma ya kalli yaya Ashiru ya ce, "Ya Ashiru, wannan mashin ɗinka ne? Ina napep ɗinka mai daɗi?" Dariya ya yi masa wanda har ni da ke gefe sai da na murmusha a kan hali irin na Bahrain. Kallonsa yaya Ashiru ya yi ya ce, "Napep ɗini ta koma kuɗi a aljihu. Wannan mashin ɗin kuwa na yayana ne. Nawa mashin ɗin yana Kano na baro. To mu je ka kai ni Islamiyya." Wata irin uwar harara na maka masa ina faɗin, "Ba na son rainin wayo Bahrain, ka wuce, ka wuce zuwa makaranta." No, bar shi na ajiye shi mana. Bahrain ɗina ne fa, ba ruwanki, jira ni yanzu zan dawo. Daga haka ya haye mashin ɗin sannan ya kalli Bahrain wanda ya gama ɓata min rai ya ce ya hau su tafi. Ina nan tsaye a ƙofar gida har ya je ya dawo sannan muka shiga gida tare ya zauna a kan tabarma da na shimfiɗa masa. Ɗaki na shiga na ce wa Ammi ta zo gashi ya zo. Ba ɓata lokaci sai ga ta ta fito tana faɗin, "Ai na yi ta jira sai na ji shiru, shi yasa na koma ɗaki." Cike da jin wani sabon takaicin Bahrain na ce, "Yana fa ƙarasowa ƙofar gida Bahrain ya ce wai ya je ya kai shi makaranta." Ba ruwanki ba na fa. Tom, Ammi ina wuni? Mun same ku lafiya? Lafiya lau Ashiru. Ka ga dai jiki ya yi kyau alhamdulillah. Jinjina kai ya yi a hankali ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara bi da lafiya." Amin, mun gode, mun gode sosai da irin taimakon da ka yi mana. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya maka bukatunka na alheri. Yadda ka shiga lamarinmu ka tausaye mu ka taimaka mana. Ina maka addu'a Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah kuma ya raba ka da iyayenka lafiya. Cike da farin cikin jin daɗin addu'a da ta yi masa, murmushi mai sauti ya yi, "Amin ya Allahu. Ai da yake lokacin tun da wayata ta lalace, shi kenan na koma Kano. Bayan na dawo na yi ta neman ku amma kuma babu labarin ku." Allah sarki, ai bayan mun dawo daga jinyar ne sai kuma muka dawo nan gida. Allah sarki, Allah ya ƙara bi da lafiya. Su Umma ma duk suna gaishe da ku. Ko yanzu auren Zulfa ake yi shi yasa ba su biyo ba. Amma dai daga zaran an kammala insha Allah za su zo. Allah sarki, mun gode sosai. Allah ya sanya alheri da albarka ya sa a gama lafiya. Yaushe ne auren? Juma'ar nan mai zuwa insha Allahu. Allah ya nuna mana lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya yi albarka. Amin. Daga haka ya miƙe cike da natsuwa ya ajiye ledar da ke hannunsa. Ya juya yana faɗin, "Sai an jima. Allah ya ƙara afuwa." Cikin sauri na bi bayansa muna jiyo murya Ammi tana ta yi masa addu'a har muka iso inda mashin ɗinsa yake. Jinginawa ya yi ya ɗan zauna cikin mashin ɗin tare da harɗe hannayensa a kan ƙirjinsa yana kallo na ya ce, "Kin canza mini sosai Binafa." Ba tare da kawo komai a raina ba na fashe da dariya na ce, "Kai ma ai ka canza sosai. Ina wayarki?" Uhum. Tunda sim card ɗin ya lalace na kai ta na ajiye. Daga baya kuma wani abin ya taso na saida. Ya Jafaru ma Na baiwa ya kai ta ya siyar. Kin taɓa jin kina jin kewata duk tsawon lokacin da ba ma tare Binafa? Dariya na yi ina jinjina kaina na ce sosai kuwa. Wani lokacin da na tuno da kai irin yawon da muka rinƙa yi a asibiti tare da kuma firar da kake mini a waya sai waya sanda muna Sokoto har kuka nake yi. Ko kuma idan wani abu ya taso wanda nake buƙatar support person mai bani shawara da makamancin haka, sai na ji ka zo min a raina. Cike da farin cikin jin daɗin magana ta ya ce, tun da na koma Kano ban sake samun kwanciyar hankali ba Binafa. Na zata ma kin manta da ni. Haba, ai har abada ba zan iya mantawa da kai ba Yaya Ashiru. Ba da don Allah ya jeho mana kai ba da Amina ta rasa ranta a wannan rana. Kana da kirki matuƙar matuƙar kirki. Kana da wani matsayi mai girma a zuciyata wanda har abada ba zai canza ba. Za ku zo auren Zulfa? Ɗan jim na yi ina nazari na ɗan lokaci sannan daga ƙarshe na ce, uhum. To sai na tambayi Ammi na ji. Idan kuka zo zan yi farin ciki da haka. To insha Allah zan mata magana, Allah ya sa ta amince. Idona ne ya sauka akan Yaya Jafaru da ya fito daga cikin gidansu a yanzu. Cikin sauri na ce masa, Yaya Jafaru ka zo ga Yaya Ashiru ku gaisa. Ƙarasowa ya ba shi hannu suka gaisa. Sannan ya kalli Yaya Ashirun ya ce, ai Binafa tana yawan bani labarin ka. Mun gode sosai da taimakawa. Allah ya saka da alheri. Murmushi yana jinjina kai ya ce, ai ba komai, yi wa kai ne. Daga haka ya shige gida ya cimma Ammi zaune ta yi shiru tana tunani. Kallon ledar da Yaya Ashiru ya ajiye ya yi, sannan ya kalli Ammi ya ce, lafiya kuwa? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta yi murmushi ta ce, wallahi ba komai Jafar. Ka ga Ashiru ya Allah ya bayyana mana shi ko? Jinjina kai ya ce, na gan shi. Masha Allah, Allah ya ƙara zumunci. Amin amin, ai wallahi Ashiru yaron kirki ne. Ya taimaka mana a lokacin da muke cikin tsananin buƙatar taimako. Miƙewa yana murmushi ya ce, Allah sarki, ai haka rayuwa take Ammi. Bari in je in karɓo kayana, kin san gobe da wuri zan fita. Kawu ya ce yana so in je Zaria da wuri. To ba laifi, Allah ya kai mu da rai da lafiya amin. Fitowa ya wuce mu ba tare da ya ce komai ba, amma kuma sai kallon mu yake a kaikaice har ya miƙa hanya ya wuce. Ni kuma wallahi hankalina ya ɗauku. Sai fira muke ina dariya gaba ɗaya ma ban lura da shi ba. Bai fi minti 10 ba sai gashi ya dawo ya shiga gida. Iyaka minti 5 ya sake fitowa ya shiga gidanmu. Ya fito ya sake miƙewa, ƙarshe dai sai gashi ya dawo ya zo ya tsaya yana faɗin, wai me yasa za ku wani tsaya a nan ƙofar gida kamar wani saurayi da budurwa? Ku shiga cikin gida mana kamar zai fi ko? Amma nan kuka tsaya a waje duk wanda ya biyo sai kalle ku yake yi. Kallon Yaya Ashiru na yi ba tare da na ce komai ba. Shi kuma sai ya kalli Yaya Jafaru ya yi murmushi sai kuma ya jinjina kai ya ce, kar ka samu damuwa, ai yanzu ma zan tafi. Jinjina kai Yaya Jafaru ya ce okay, kawai ya yi gaba ya koma gidansu. Bayan ya shige still muka ci gaba wanda sai daga bayan ya ga Yaya Jafaru ya fito ya zauna gindin bishiyar ƙofar gidansu yana kallon mu. Sannan Yaya Ashiru ya ce min bari na zo na tafi. Ai fira ta yi fira ko? Kin ga mun ɗan muna da baƙi sosai musamman ni na jima bana nan. Amma insha Allahu gobe zan dawo. Gyaɗa kaina na yi na ce, to gaskiya kam don Allah gobe ka dawo amma ka bari sai 6 domin zan je Islamiyya. To babu damuwa. Daga haka ya hau mashin ɗinsa ya kunna duk ina tsaye ina ta masa murmushi. Sai da ya yo kwana sannan ya ce mini, kada ki sauke layin. Anjima insha Allahu idan na samu sarari zan kira ki. Jinjina kaina na yi na ce insha Allahu, na gode sosai sai gobe. Daga haka na shiga gida abina domin wallahi sam na manta da wani Yaya Jafaru kamar dai yadda aka ce zuciya ke gani ba ido ba. Ina shiga na janyo katuwar ledar da ya ajiye ina dubawa. Ashe kayan cokulan ne da kuma kayan shafe-shafe da turaruka masu matuƙar daɗi da ƙamshi. Ɗagowa na yi na kalli Ammi wacce ta yi shiru na ce, Ammi kin yi shiru lafiya?
Kamar ma akwai wadda ba a yi ma aure ba.
Ammi kin yi shiru lafiya? Ba komi Binafa. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. To amin, duba ki gani abin alherin da ya kawo mana. Wai ashe Kano ya koma gaba ɗaya.
Haka fa ya ce mini ni ma. Wallahi kuwa wai yayansa ne ya mayar da shi can ya buɗe masa shagon atamfofi da kayan yara. Ya ce min dai komai suna shiryawa, sannan kuma ya koma makaranta yana digiri, amma only weekend yake zuwa. Duk labarin da ya bani da irin wahalar neman su da ya sha sai da ya bani wai Ammi labari. Har yanda ya ce ya yi kewata duk sai da na sanar mata. Ƙarshe na tashi na kwashe kayan na kai ɗaki, na fito na shiga wata sabgar. Da daddare an dawo daga masallacin Isha, Ya Hamza na gidanmu shi da Fakiha muna ta firar duniya da muka saba. Na fita na je gidansu neman Yaya Jafaru, domin tun da yamman nan ban sake sanya shi a idona ba. Na yi mamaki da aka ce wai har yanzu bai dawo ba, wanda da zarar an gama sallar Isha duk abin da yake ya dawo gida, in dai ba wani aikin yake ba ko kuma sallah da suke ɗinke-ɗinke. Abu kamar wasa har ƙarfe 10 ta yi na dare, har Yaya Jafaru bai dawo gida ba, dole na haƙura na je na kwanta. Washe gari ina tashi da asuba na yi aikace-aikacena kamar yadda na saba, sannan na fito ƙarfe 6:30 kamar koyaushe na wuce gidan su Hajiya. Yau ma na zaci Munira za ta yi min magana ne akan abin da ya faru jiya, amma ba ta yi min ba har na kammala, wanda sai kusan ƙarfe 3 na rana na dawo gida sanadiyyar aikace-aikacen da suka yi yawa. Bayan na iso gida na shiga na yi shirin Islamiyya na fito na wuce. Bayan mun gama karatu mun taso da ƙarfe 6, ina zuwa ƙofar gida na tarar da Yaya Jafaru yana zaune a bakin bishiya. Cike da maɗaukakin mamaki a fuskata na ce, "Wai dama Yaya Jafaru baka wuce ba?" Fuskar nan a tubure, yanayin da ban saba ganinsa ciki ba. Ya ɗago ya kalle ni, sai kuma ya kau da kansa gefe ya ce, "I, ban wuce ba." Jinjina kaina na yi na ce, "Me yasa to?" Wani uzurin. Ya bani amsa kai tsaye. "To jiya ma baka dawo gida da wuri ba Yaya Jafaru, kuma ji fuskarka duk ta yi wani iri, me yake damunka? Ko baka da lafiya ne?" Maimakon ya amsa mini tambayata, bai yi haka ba, sai na ji ya sauya magana da cewa, "An ce jiya kin zo nema na, me yasa?" Ɗan jim na yi sannan na ce, "Dama Yaya Ashiru ne ya ce zai kira ni, shi yasa na zo ka bani aron wayarka." Jinjina kansa ya ce, "Ok, na ɗan je wani wuri ne." Allah sarki, to bari in je, yamma ce. Ya ma ce min zai zo yanzu, bari na shiga gida. Kallo na yi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa kawai ya miƙe ya shiga gida. Ni kuma ina shiga ban fi minti 20 ba sai gashi ya zo. Yau ma cikin wata shigar yake ta ƙananun kaya wanda ya yi min kyau sosai. Washe gari ina zuwa gidan aikina na tarar gidan ya ƙara kacimewa sosai da yawan mutane, musamman sashen baƙi. Kayayyaki ne ake zube babban store wanda da alama duk na budurin biki ne. Haule ta kira mu ta ce an ce mu gyara su mu jera su can ciki. Muna tsaka da aikin ne sai ga Anty Labiba ta shigo, ita da wacce ke sanye da wani half quarter na jeans wanda ya sha kyau har ya gaji, sai wata ƙaramar riga fara mai adon wasu stones sai walwali take, ga kanta an yi mata kalaba ta tufke a gefe da wani kyakkyawan farin gilashi da yake idanunta, yayin da kunnuwanta ke maƙale da earbud. Ta yi kyau sosai, kana ganinta ka san hutu ya zauna jikinta gaba ɗaya. Gaishe ta muka yi dukkanmu, sannan Anty Labiba ta kalli Munira ta ce, "Don Allah Munira, waɗancan masu aikin da suka zo ɗin nan ki nuna masu wancan sashen baƙin na gefen hagu su je su gyara mana shi please." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ayya Anty Labiba, tun ranar da na zo fa ba a sake gyara min bedroom ɗina ba, har bedsheet ɗina ina so a canza min." Anty Labiba na dariya ta ce, "Ba na ji ɗazu Dida na cewa ta gyara miki ba?" Waro ido ta yi sannan kuma ta fashe da dariya ta ce, "Raba ni da zancen kuka don Allah Anty Labiba. Wannan gyaran ko ni nan idan na tashi abin kirki ina yin wanda ya fi shi, nesa ba kusa ba. Don Allah talk to them. Yanzu idan na yi magana Munira ko kunyar idanuna ba za ta ji ba, za ta ce mini aiki take yi." Dariya Munira ta yi ta ce, "Haba Hajiya Hairi, da kin ce na yi ai dole duk abin da nake yi na ajiye shi na je na yi miki. Wani daɗin bakin za ki yi mini? Tun da na dawo ai ba ku zo ɗakina kun taya ni fira ba. Kullum haka nake yin baccina." Girgiza kai Anty Labiba ta yi tana dariya ta ce, "Yanzu dai shi kenan, Binafa ki je ki gyara mata." Juyowa na yi ina faɗin to, na nufo bakin ƙofar inda suke tsaye. Ya Allah, what a beautiful soul. Aunty Labi, is it Is she the girl that you telling me about?" Jinjina kai Aunty Labiba ta yi ta ce, "Yeah, she is the one." Wani kallon ƙurilla ta bi ni da shi wanda har sai da na ji na ɗan tsargu, sannan ta ce, "She just beautiful, very very beautiful, Aunty Labiba. Rabbi ya sa yanda fuskarki take haka ya sa zuciyarki ita ma haka take kyakkyawa." Juyawa suka yi a tare ina kallon su Munira wanda su ma ɗin ni suke kallo, sai kuma na bi su a baya. Sai da muka shiga ciki ta kai ni har ɗakinta wanda na taɓa shiga ta ce min nan ne. Na je na ɗauko kaya na zo na gyara mata, sannan na kwaɓa bedsheet ɗin a wardrobe na ɗauko na canza mata. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai anjima.